Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban kotu ta yi hukunci kan dokar hana tarukan siyasa da 'yan sanda suka kafa a jihar Kaduna ta sabawa kundin tsarin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata babban kotu da ke Kaduna ta yanke hukuncin cewa haramci da kwamishinan 'yan sanda na jihar ya kafa kan tarukan siyasa ya sabawa kundin tsarin mulkin Najeriya. Alkalin kotun, mai shari'a Murtala Zubairu ne ya bayyana haka a hukuncin da ya yanke a ranar Laraba. Jaridan The Cable ta rawaito cewa mai shari'a Murtala ya kori karar da 'yan sanda suka shigar kan jam'iyyar ADC da kuma SDP, yana mai kiran karar da cin zarafin kotu. Wannan lamarin ya samo asali daga taron jam'iyyar ADC da aka yi a ranar 30 ga watan Agusta na 2025, wadda tsohon gwamnan Kaduna Nasir El Rufa'i da wasu jigajigan jam'iyyar suka halarta. A lokacin da aka shirya taron, Legit ta rawaito cewa 'yan daba sun tarwasa gangamin, sun lalata kujeru, kayayyakin sauti da dai sauransu. Bayan farmakin, rundunar 'yan sandan ta Kaduna ta gayyaci El Rufa'i da wasu membobin ADC shida don amsa tambayoyi bisa zargin haɗa baki da tayar da tarzoma da cutar da mutane. Amma a hukuncinsa, mai shari'a Murtala ya bayyana cewa 'yan sanda sun wuce iyakoki da doka ta ba su. Haka zalika ya ce sun take yancin jam'iyyun adawa na yin taro kamar sashi na 40 na kundin tsarin mulki ya tanada. Mai shari'a Murtala ya ce an bai a bayyane yake 'yan sanda sun keta hakkin jam'iyyun adawa kuma sun nuna yunkurin amfani da iko fiye da kima, don haka kotu na da ikon hana irin wannan abu baki ɗaya. Kotun ta umarci 'yan sandan su biya miliyan 15 ga a matsayin diyyar zaluntar jam'iyyar ADC da kuma SDP, kamar yadda rahoton Punch ya nuna. An ce rundunar 'yan sanda ta biya miliyan 5 saboda dakatar da taron jam'iyyu na 4 ga watan Satumba na 2025, ta biya miliyan 5 saboda kiran jam'iyyu masu tarzoma a bainar jama'a. Haka zalika kotun ta ce 'yan sanda za su biya jam'iyyun adawar diya miliyan 5 saboda samun takardar hukuncin gaggawa da aka bayar ba bisa doka ba. Mai shari'a Murtala ya kuma soke takardar dakatarwar da kotu ta bayar a ranar 4 ga watan Satumba. Kotun ta kuma hana kwamishinan 'yan sandan na Kaduna da jami'ansa yin katsalandan a harkokin siyasan jam'iyyun adawa ba tare da bin doka ba. Hakan kuma ta umarce su da su gudanar da cikakken bincike kan rahoton tashin hankali na ranar 30 ga watan Agusta na 2025, su kuma mika rahoton gaban babban lauyan jihar Kaduna cikin kwanaki 60. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.